Ƙafa ta Real Madrid da ƙasar Faransa, Ferland Mendy ya sami rauni a tsokar jikinsa, inda ɗan wasan aka tabbatar da cewar zai yi wata guda kafin ya dawo fafata ƙwallon ƙafa, kamar yadda rahoto suka bayyana. A nan kuma, mahaifin Ansu Fati, tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana son ɗan nasa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duba da yanayin da ɗan wasan ke ciki na rashin samun damar fafata wasanni akai-akai. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin fara tattaunawa da 'yan wasanta guda biyu domin sabunta kwantiraginsu, ɗan wasa Marcus Rashford da kuma ɗan wasa David De Gea na ƙasar Sipaniya, kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta gamu da gogayya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar Premier League, Arsenal da Chelsea, akan matashin ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil Vitor Roque mai shekaru 18. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙasar Sipaniya Ansu Fati, idan har zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, to babu wata ƙungiya da ake ganin ɗan wasan zai koma in ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, inda suke da yaƙinin ba ɗan wasan Euro miliyan 35, ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Euro miliyan 35 domin sayan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar don dawo da shi ƙasar Ingila da fafata wasanni. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Reece James, yana cikin shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yi na ɗaukar 'yan wasa a ƙarshen kakar wasan nan da muke ciki. Ɗan wasan yana so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take da yaƙinin ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa Mauricio Pochettino shine kociyan da ya fi kowanne cancanta na maye gurbin Carlo Ancelotti idan har ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma, ita kuwa Real Madrid ta karkata ne akan matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ƙasar Ingila, Jude Bellingham, a matsayin wanda take ƙoƙarin ya maye mata gurbin ɗan wasa Toni Kroos a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan har ta samu damar ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Ingila wanda ke fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da sa ido akan ɗan wasan Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani na Faransa tare da matashin ɗan wasan Atalanta Rasmus Hojlund na ɗan ƙasar Denmark da kuma ɗan wasan Tottenham Harry Kane, wanda Manchester United take son ɗaukar 'yan wasan ɗaya daga cikin 'yan wasan domin maye mata gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo wanda ya bar ƙungiyar. A nan kuma, ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice shi ne ɗan wasa na farko da Arsenal ke son saya a ƙarshen kakar nan, inda ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta doke abokan hamayyarta na zawarcin ɗan wasan da suka haɗa Chelsea da Manchester United da kuma Manchester City a ƙoƙarin da take yi na saye ɗan wasan na tsakiya na ƙasar Ingila. A nan kuma, tsohon kociyan Barcelona da ƙasar Sipaniya Luis Enrique ya ce yana son zama kociyan wata ƙungiya a Premier, amma a cikin manyan ƙungiyoyin Premier League, ba wai ƙananan ƙungiyoyi ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, Manchester United ta ƙi amincewa da buƙatar Mason Greenwood na komawa atisaye a cikin ƙungiyar. Mason Greenwood, wanda aka sake shi baya-bayan nan a kan tuhume-tuhumen da ake yi masa na fyaɗe da cin zarafin budurwarsa, matashin yana buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ta ba shi dama ya dawo domin fafatawa a sauran wasannin da suka rage. A nan kuma, fatan da Manchester United na sayan Frenkie de Jong na ƙasar Holland ka iya samun tagomashi daga zawarcin da Barcelona ke yi wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ilkay Gundogan, kamar yadda rahotanni suka bayyana cewar idan har Barcelona ta ɗauki wannan ɗan wasan na ƙasar Jamus, to za ta iya ba ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar nata Frenkie de Jong dama komawa Manchester United domin tana da buƙatar kuɗaɗe. A nan kuma, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya ba wa Manchester United damar ɗauko ɗan wasan ƙasar Portugal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica Goncalo Ramos, ɗan wasan wanda aka tabbatar da darajar kuɗinsa Euro miliyan 120, inda ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Benfica za su sasanta domin Manchester United ta mallaki ɗan wasan na ƙasar Portugal. A nan kuma, wani rahotanni yake bayyana cewar Paris St-Germain na zawarcin tsohon kocin Real Madrid da Manchester United da Chelsea Jose Mourinho, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roman ya bayyana cewar har yanzu da sauran lokacinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, inda kwantaraginsa zai ƙare a shekara ta 2024, don haka yana fatan ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma Chelsea ta buƙaci Euro miliyan 70 a kan ɗan wasanta Mason Mount na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke ƙasar Ingila, inda ta ce duk ƙungiyar da take buƙatar ɗan wasan sosai ta biya Euro miliyan 70, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma rahotanni sun ƙara bayyana cewar Manchester United ta ƙara ƙaimi a kan zawarcin da take wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ke ƙasar Italiya, Hojlund mai shekaru 24, wanda ake ganin ɗan wasan a nan gaba zai taka muhimmin rawa a ƙwallon ƙafarsa, kamar yadda aka bayyana.